الصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. إن الله كان عليما خبيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 20 ga watan 7, watan Rajab. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan cikin tafsiru suratin Nisa, aya ta 34 zuwa illa masha Allah. To, kafin a yi magana, wani na assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am, kar ka ci mana lokaci da yawa. Na'am. Ina ga ba'dhum ala ba'd wa bima anfaqu ba ta jiya ba? Na uku da anda zaka daina ko? Yawwa, layi na uku daga sama, na'am. Ba'dakum ala ba'd, na'am, gaba kenan. Wa me ai kuma ka sake cillawa. A ba'dakum ala wa ta wa akhbara ta'ala ko gaba har yanzu. Liyakfi an shirki ko liyakuffa an shirki wal ma'asi. Wal ma'asi ko man khafa al'azaba wal hirmana wala yatamanna an-najwa wala yatamanna an-najata tamanniyan. To me matsala? An ce ya kare daga shirka, ya kame daga shirka da sabawa Allah. Eh, da sabawa Allah ko duk wanda yake jin tsoron azaba da talauci, wala ya tamanna najata, kada ya ɗauka zai tsira kawai ba wannan aikin ɗin.
Kamar niyya. Kan mutum zai zanna komai sai a yi masa, komai sai yi masa, shi kuma ba tare da ya yi abin da aka sa shi ba. Shi kenan. To, masha Allah kana. Yau lodin yau. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Mazaizai ne masu tsayuwa akan mata. Su ne shugabannin mata. Su ke da iko da mata. Amanan za a ce tsarewa da biyan bukatu da nemo yadda za a yi ciyarwa da shayarwa na kan mazaje. Mazaje masu tsayuwa da wannan. Alan nisa'i. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. An ɗauki wannan nauyi an ɗorawa maza ne saboda fifita wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa sashi a kan sashi. Wato saɓanin mutane. Na cewar ai duk abun da namiji zai yi mace za ta yi irinsa ko sama da haka. Ƙarya ne. Faɗa ne da Annabi Muhammadu. Eh, kafin a fara faɗa an yi faɗa da Allahn da ya aiko Annabi Muhammadu. Kai tsaye wannan magana tana ƙaryata wannan ayar ne. Don bai kamata ba ga mutane in an kamata a yi dariya ba kun ce za ku yi duk abin da za mu iya yi ba ce eh din sai mun yi, sai mun yi ya to ka ai dariya kun goyi baya kenan. Har ma kuna abillahi kenan za a ce wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Wancan wa'inda su aka faɗa wannan magana, maganar da ta suka yi ba ta kai wannan muni ba. Tunda sun tafi ne suna faɗi akan sabon manzon Allah. Sabon manzon Allah na kurari. Masu karatun masu malamai na kuri, malamai na kaza, yau za su ga kaza, yau za su ga kaza. To wannan kai tsaye fa aka ce a duk abun da namiji zai yi mace za ta yi irinsa ko sama da haka, kuma ma a fashe da dariya. Wato wannan shine dai in kun koma babin gazwul fikiri, kaga sun zo da tunani za su suka kawar da tunanin mutane. Su mayaƙan sun zo da tunaninsu kuma suka yaƙi tunanin waɗanda suka zo suka tarar su. Sannan suka zo da tunani suka kawar da tsarin wa'incan mutane. An zo da demokuraɗiyya, an ƙawata ta, an mata kwalliya. Daga nan aka ɗauki addinin musulunci aka yi masa fata-fata, aka yi masa gutsun-gutsun, aka yi masa kaca-kaca. Saboda haka nan sai sannan bayan an masa abu da kuma duka wannan abu ƙarya ne. Ko ɗata da suka yi ƙarya ne, ba ta da abin da ake cewa tana da shi. Ba ta musulunci da suka yi ƙarya ne, babu wannan na ƙasan da suke faɗi. Daga nan da suka shigarwa da mutane wannan sai suka zo suka ɗauke tsarin musuluncin suka kawo tsarinsu suka ci gaba da ɗorawa akan haka. Kusan za ka ga ba matsalar da za a kawo in ka kalle ta da kyau sai ka ga tana yaƙan wani abu na musulunci. Sai dai ya laita mutane na su tsaya su karanta gazawul fikiri su san menene ake faɗi. Yau matan da muke karatu da su kowace ta fahimta. To karatu muna yin karatu yadda za mu yi karatu mu ce kai ina ma matan mu na nan. Ni dai mata na ba sa nan, in kuna kuna nan duk karatu da muke ba su ji ba. To haka nan matan maka ce ina ma maza na nan. Yadda muka karanta. Ai bakar kuna nan. Na ga daga baya ma Malam Aliyu ma ya shigo. Wancan ku da su aka fara har ƙarshe. Lamarin nan ya yi girma mutum shekara da shekaru sai yanzu yake fahimtar waɗannan matsaloli.
Ka dubi dai wannan aya, an ɗauke ta an ajiye ta gefe. Kuma mushkilan ma ba ma fa Turawa ke wannan aikin ba, a'a, ɗaliban Turawan ne. Almajiransu da suka karanta su ke wannan aikin akan mu, su sun tafi abunsu, ba ruwansu. Da abin da aka sani, ar-rijalu qawwamuna, su ne masu tsayuwa akan mata. Duk abin da mace take buƙata za ta yi, Allah ya damƙa shugabancin ya mace a hannun namiji. Kuma ko ba komai ba wani ba, saboda dalilai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Wanda bai da bukatan abin nan, wa bima anfaqu min amwalihim. Saboda haka nan matan nan fasalihatu ta ƙwarai, mai ɗa'a ga Allah, mai ɗa'a ga manzon Allah, mai ɗa'a ga mijinta. Qanitatun, masu biyayya ga Allah, hafizatun lil ghaibi, mai tsare haƙoƙin mijinta a ɓoye ma, bima hafizallah, da abun da Allah ya umarni a tsare. Wallati takhafuna nushuzahunna, matan nan da kuke jin tsoron tuburewansu. Hausan ta yi nisa, ja in ja. Da Hausan ta a ƙara yawaita ta, rufe idonsu. Mace za ta yi rufe idonta, ka kira ta ta ƙi amsawa, ka ce ta zo ta ƙi zuwa, ka ce ta aikata ta ƙi aikatawa. To ya za a yi? Kuma tana zaune maka a ɗaki, tana zaune maka a gida. Ba haka kuka yi da babarta ba. Mamarta ba a maganta ba, mamarka ce ta baka ita ba, babanta ya baka ita. Ya ga hankalinka, ya ga nutsuwarka, ya yarda da rayuwanka, ya gamsu da addininka, ga ta nan ku tafi. Abun da aka yanka ma ka ɗauka ka ba da. To wanda kuka ga alamomi, wannan yana daga cikin alamomi, ka kira ta ta ƙi amsa. Ka ce kar ta fita, ta fita abinta. To wannan akwai alamar rufe ido. An kai wannan martaban, an kai wannan martaban. Akwai matakai da musulunci ya ce a bi. Haka aya ta ɗauko su bai shi Allah ne mai tsara dokan da kanshi. Yace raqamul awwal fa'izuhunna. Sai ku yi musu wa'azi. Mana ku yi masa faɗa. Ku ja hankalinsu, ku lallaɓe su. Ku yi musu, ku ja hankalinsu da lalama. Sannan ku yi musu gargaɗi. Ku liƙa su da Allah. Ga abun da Allah ya faɗi, ga abun da Annabi ya faɗi. Ga haƙoƙin miji da mata a tsakaninsu. Ga haƙƙin miji akan mace, ga haƙoƙin mata akan miji. Kashi uku. Wannan haƙƙi na farko, kashi na farko an yi musharaka. Daidai ake wajen aikata shi. Wancan haƙƙi keɓaɓɓe ne akan namiji, zai ba wa matarsa. Wancan haƙƙi keɓaɓɓe ne akan mace, za ta yi wa mijinta. An ja layi. An ware. Wannan mata ce, wannan miji. Kowa ga inda muke iya haɗuwa, ga inda muke rabuwa. Da za a bi ya laita ƙaumana, da an zama tururuwa, da an zama ƙudan zuma, gwamnatinsu da ta miƙe. A musu gargaɗi, a ja hankalinsu da aljanna, a ja hankalinsu da gargaɗi da wuta, a ja hankalinsu, a ja hankalinsu ga abin da Allah ya ce, ga abin da Annabi ya faɗi. Eh, ta bakin na bace ke ma kin karanta.
Ga Minhajul Muslim nan a gabanmu, ya warware dukkan komai filla fillansa ne ke sa muke kawo shi. Ga Risala, Iziya ma alhamdulillahi ta taɓa sosai. Ga Irshadu Saliki, ga Muktasar, 'yan tsarin rubutu ne, duniya kanta ta kalla ta girgiza kan rubutun Muktasar. Ko arna philosophers sun girgiza kan rubutun Muktasar. Ba wanda ba faɗi ba. To wa'azi in kun ga ba zai ci ba. Allah ya tashi daga kan wa'azi sai ce wahjuruhunna. Sai a kaurace. Yanzu an yi wa'azi kwanuka, satuttuka da zai sa dai a ga eh lalle babu shakka wannan abun nan duk abin da aka yanzu da gangan ne. Amma saurari maganan har an gamsu. Wannan ta faskara, to babu da riƙe sai fushi. Sai a ƙaurace. In za ku gani kuma kun sani, dubi annabi da ya fushi sai da ya samu wata guda. Ana cewa ka a wuce wata guda, amma aka yi fada. Miji ya yi banza da ita, ya daina kula ta, ga ta a ɗaki, ga shi a ɗaki kamar baya. In wannan ya yi dan mai hankali ce, duk da yanzu an riga an sha dafin da aka samu, daina kallon yanzu. Mu ba ruwanmu da yanzu. Ai ba ka auren mace ka ce mata daidai da yadda constitution ya ɗauka. Zan riƙe ta daidai da tsarin constitution. A zan riƙe ta daidai da tsarin musulunci. Ba dama ta ce to ai ni ban san musuluncin ba. To ai dole ki nemi sanin sa, to ga abin da musulunci ya ce, ga abin da musulunci ya ce. Ba ina riƙe ta daidai da ita ne ba daidai da tsarin ƙasa. Ba tsarin ƙasa nake bi ba ne. Ban bautan tsarin ƙasa. Ina bautatawa Allah ne da littafin Allah. Rayuwa na kaf ibada ne. Saboda haka nan kaurace mata wurin kwanciya, ya ƙyale ta wata guda. Ka auce. In wata guda ya kai abun nan ba ta sake zani ba fil madaji. To dole a tafi magani na uku. A tarbiyyar musulunci ba akwai kisa. Wanda ya yi zina ba kata mata aure ce ba a wa mata aure hukunci, saboda mata aure in dai zina a jefa ta lahira. Ba za a yi wani abu hukunta ba, sai dai hukuncin bai kama ko mai hukuncin bai cancanci hukuncin ba. An yadda alƙali ne, an yadda zai yi hukunci, an yadda an damƙa ta a hannunsa zai mata tarbiyya, ba abun da zai yi. Sai dai kuma masu hukunci ba kusan cewar hukunci matsayin hukunci. Kamar wasu za ku doke su da sifan duka na shari'a, ba duka mai fasa jiki ba, ba duka mai karya ƙashi ba, ba duka, ba duka, ba duka ba. Saboda kana duka ne na tarbiyya. In kana dukan yaro ya yi ma laifi, ai kaga ba kashe shi kake son yi ba. Akwai wuraren da za a ma duka, akwai wuraren da ma da ba za a duka ba. Wannan su ne matakai guda uku wanda ya shakka a kansu ya kafirta. Shi ne tsarin musulunci. Na ce har akwai kisa, wanda izina ya katangu ɓatar da shi ake. Mai luwaɗi ɓatar da shi ake, mai yi da wanda aka yi wa ɓar da su ake. Dole a tsince su daga cikin jama'a. Ikon Allah, dabbobi na da hukuncin kisa, sai ɗan adam ne ba hukuncin kisa. Sai zana duk abin da za ka yi sai da ƙyale ka kai. In ka ga mutum na laifi sai dai ka ce to ga laifinsa, ga laifinsa, ina ƙaransa mu je kotu. To ai ga shugabanni, su shugabanni mai aikin ku? Babu ruwanmu, mu yanzu ko kaga an yi laifi ba ruwanka. In kuma kana da ja kai su kotu.
Shi kenan sai a yi hukunci ce a ku ba su. Ku ba su su ci gaba da yi. Da kuma ni ma zan san matakin da zan ɗaukan kare kaina. Ana bashi tun da yake haka ne, tun da ba za a bunna ɗinsu ba, ni ma a kai ni ƙara. Bari za a kai ni ƙara ni ma. Tun da na kai ƙara ba a ɗauka ba, to ni ma zan kai, a kai ni ni ma. Na fuskance a kai ka ƙaran shi ne mafifici kenan. A wani wurin. Da saboda kadan wannan shine dai hukuncin mata. Fa in ata'anakum, idan kuka ci nasara a ɗaya daga cikin waɗannan ba sai an yi su duka ba. Fala tabghu alaihin da sabila, kada ku tsallake iyaka a kansu. Kada ku yi amfani da wannan daman a ci gaba da musguna mata, a ci gaba da takura mata, a ci gaba da matse ta. Inna Allaha kana aliyan kabira. Allah ya kasance shi ne ɗaukakakke. Duk inda ɗaukaka ta kai shi ne ƙoli. Ka sani baka fi ƙarfin Allah ba. Kuma Allah na kallo. Kuma Allah shi ne kabi. Wannan kenan idan ana wannan zama haka ta tuƙe, ta ƙici, ta ƙi cinyewa. Fa in khiftum shiqaqa bainihima, an kun ji tsoron tsiya a tsakaninsu. Ne na fassara shi da tsiya, ja in ja. Shiqqo miji na shiqqo, matan na shiqqo. Ana jin juna. Tunda abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kamar wata sunna ce ta mun wata Hausawa, an aka fara faɗa baya zuwa ƙarshe. Sai dai inda ɗaya mai ginar da ɗaya lahira. To nan ne ake gama faɗa. Ko a bar a rabu da juna gaba ɗaya. Amma in dai kuka kulla faɗa da Malam Bahaushe a yau, to kun fara kenan. Sai inda ko dai ka bar inda yake ko ya bar inda kake. Ko ɗaya ya yi ka ɗaya lahira. To shine faɗa zai ƙare. Amma ba haka ba an kulla kenan. To amma ba wannan ba, wannan shiqaqu miji fi shakkin, matarsa fi shakkin. To abin da za a yi a nan abu ya kai ƙololuwa, dukkan magungunan nan an sha ba su yi magani ba. An sha wa'azi bai yi ba. An ƙaurace magani na ƙarshe bai yi ba. An yi duka duka bai yi ba. Yanzu ba yadda za a yi sai dai operation. Ƙarshen magani akan ce wuta. Tun da ƙarshen magani akwai irin abin da suke sa su ƙaƙara wa ciwon wuta. Ko ƙarshen magani a gutsure gaba. Wace ƙarshen magani a yi operation, tun da dai ba abin da za a sha, ba abin da za a shafa, ba abin da za a yi kaza, kaga dole sai dai a tsaga a ciro ciwo. Yanzu abu ya rage, yanzu kawai sai dai a yi scanning, a turo likitoci su yi scanning ciwo. Ya yi kama da shi. Shi ne menene in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Sai a turo likitoci ƙwararru. A irin wannan ba a turo wujigari wujigari. Kuma ba za ka turo wanda baka yarda da shi ba. Sai a tado da mai hukunci daga iyalan miji, wanda waliyinsa ne, duk abin da ya yanke ta yi. Ita ma ta turo daga waliyinta, abin da ya yanke ya yi mata. Yi isa ai kaga ana neman aure, murnan auren ya sa maza maza a duba, yaya mutumin kirki ne, yana da jari, yana da wane ne, yana da wane ne, to alhamdulillah me ake nema, akwai addini kenan, akwai addini mana. Ita kuma fa ya ina mutuniyar kirki ce, tana son musulunci, tana ƙaunar karatu, tana azumi, tana wane ce, duk a gama duka wannan ba a komai ba. Farko dai babban abu yana da wanda in bai tsallake maganarsa. Ba ku gane ba. Kun gane. Yana da mai masa faɗa wanda bai isa ya tsallake maganarsa ba. Yana da shi, shi kenan. Kaga in za a je waliyin aure ba liman ake nema ba. Yau liman ya raba sadakan ba ne shi. Kusan shi ne koma baya anguwa. Saboda haka nan ba liman za a turo ba.
Ba ciyaman za a turo ba, wannan ciyaman bai da iko da shi. Ciyaman ɗan siyasa ne ya zana ya fata-fata, zazzage shi zazzage ka, shi kenan iyakaci kulle kana yan kwanuka dole ma ya sako ka. Ba ciyaman za a turo ba. A turo hamshakin mai kuɗi dukkan komai zai ɗauki nauyi ce shi ba shi zai zauna da shi. Maganar mai kuɗi ba ta taso ba. Ba ana neman mai kuɗi ne ba, ba ana neman basarake ba ne ba, ba ana neman mai mulki, ba ana neman malami ne ba ko shugaban malamai, abin da ake nema ina babansa. In aka ce ya fi ƙarfin babansa to daga nan aure ma a ƙyale shi. In a'a yana da bai da baba ta bakin neman auren wani, ni ne na zama ni ke binciken, ni ne shugaban kwamitin binciken. Na ce tukuna da wanda kuka zo ɗin nan ina babansa, aka ce babu. Ina to mu ba yanzu ba za mu yi magana ba sai da babansa ko ɗan uwa ba. Ice da baban amma bai isa yi magana ba mu a gidanmu, ko yi haƙuri da al'adunmu. Babansa bai isa yi magana ba, ina nan ni ne wan shi, kuma ma na yi ƙani da shi da kaza. Ni ma da nake gani na wakilci nake ban isa in yi magana ba, babanmu na gida ya tsofa tukun, ba zai iya tasowa ba ya zo. In muka ce ya zo nan mun wahalar da shi. Sai ice to don Allah ka yi haƙuri gashi an wakilto ni. Da baban can shi ma ya koma gefe ya rakuya sai dai ji me za mu yi. Ni ma ɗan aike. In ce to a gidan da nake nema kenan. Gidan da nake nema kenan wannan ai ni a wuri na an gama, kai in kuna da sauran magana iyayen ya ku yi magana, amma ni dai in babu ni wannan na gamsu kawai. Wanda har kai ɗin nan kana tsaya ga baka isa ka yi magana ba sai akwai wani tsoho sai an fito da shi daga ɗaki. Amma yadda shi baban yaro bai isa magana a nan ba, bai kai ba. To ai kaga wannan shine gida. To kaga ita ma yar ai ya kamata an samu haka. Akwai imma baban su ma in suna da irin wannan gidan akwai mai ikon aurar da 'ya'yan gidan. Tunda za ka iske ƙarshen da ga mutum a nan da motoci da riguna da gidaje da wane ne, amma ka je neman yarsa ce ban da iko da ita. Akwai babban wanmu in ka tsallaka rafi kaza, in ka je gari kaza za ka hau mashin daga nan ka gangara ka taka ƙasa ka je ka same shi, shi ke aurar da 'ya'yan gidanmu gaba ɗaya. To ka san ko wannan zai sa ta zai hana ta. Ni ɗin nan da nake zaune da zai ce yau in tashi in kwashi kayan koli na in yi gida, zan wuce gida yau. Zaman da nake da yardarsa ne nake zaune. To kaga wannan ka samu 'yar aure. Yanzu sai ka san yaya kuɗi za su iya kai ni wurin. A je a tabbatar da a zauna. To wannan kaga su ne. To irin su ne in aka tashi ta ɓaci, an yi wa'azi bai yi ba, an ƙaurace bai yi ba, an yi duka bai yi ba, sai a ce to a turo wakili. Ka san wannan in ya zo in ya ce auren nan ba a yi ta zauna. In wannan ma ya ce auren nan ba a yi ta zauna, su zo su yi scanning ɗin rikici. In suna da buƙatar su zauna da miji su zauna da shi, in suna da buƙatar su zauna da ‘yar su zauna da ita, in suna bayani zai warkar da su, bayani ya warkar da su, in sun riga sun san komai a junansu kowa ya sani zai iya warwarar da su, su zauna su yi don Allah. In sun zauna za su zartar da abin da ya dace, kuma suna da ilimin na musulunci. To kun ji. Haka muke jama'a. To ka ko dole ne mu samu matsaloli da ba sa karewa. Mun sake yanzu da jan da muka zo mu ne mu Ahlus Sunna muna daga ciki wanda suka so farkata yana abubuwa. Kai dalla a daina wahalar da yara, a daina menene kawai me nawa ne sadaki, sadaki aka sani waye ba kawo sadaki wani a ɗaura aure. Haka sahabbai suke, mu sahabbai ne. Muna da tarbiyyan sahabbai. Sahabin ya ce eh eh ne, ya ce a a a ne. Wanda suke ba sahabbai ba ne, tabi'i ne fa. Ya ɗauki yarsa ya aurarwa da bawa. Saboda bawan ya burge shi. Tabi'i ne bai kai sahabi ba.
Sai ce ainihin ya ce wannan bawa yana da hamshaƙiyar gona da ce kai ɗebo min abu. Ya ɗebo masa ya kawo. Ya ce babu daɗi ne wa mai ɗan daɗi daɗi. Ya koma ya ɗebo irin wasu ya kawo. Ya ce kai wanda irin mutum ne baka san abu mai daɗi ba. Aka haushi da faɗa soko sha sha sha. Sai ce ranka ya daɗe, baka ce in ci in yi gadi, ka ce tun da nake a gonar nan ban taɓa ɗanɗanawa ba. Ba yadda za a yi in san mai daɗi daga marar daɗi. Da tsuban giya a hannunsa ai dai ta faɗi ƙasa. Baka taɓa ɗanɗanawa ba? Ce ban taɓa ba. To nan ne fa aka fara interview. Ina da yaban shawara wanda zan ba. Ta yi haddan Ƙur'ani, ta yi haddan hadisan manzon Allah, tana ƙiyamun laili, tana azumin nafila, tana kaza, tana kaza. Ba ni shawara ba zan ba. Ce ranka daɗe, ya za a yi baka shawara kan yarka ni ba wa. Ji ai na yaba da hankali. Ya ɗauko shawara ya bashi, sai ya ce ai yanzu kai ne kake da siffofin da ka faɗi. Kai na gani da siffofi, saboda haka nan na da iko da ita, na baka ita. Ice ka yi min rai, ice ai ina an gama. Ita ce maman Abdullahi ibn al-Mubarak. Ita ce ta haifi Abdullahi. Ɗa'an uwar, ɗa'an shi ainihin mai yake da suna miji. Su kaga kullum discipline ake kallo, ɗa'a ake kallo, ba gwalli da gwaɗare da sanabe da wayo ba, in ana neman albarka. In kuma ba an gama ka za mu ci gaba da zama cikin buyaginmu, cikin cunkosonmu, cikin kwamatsanmu, mu ci gaba da zamanmu. Dan kullum kun ce ta ina za a fara, wannan ma abin da za a fara da shi ne, ran da Allah ya baka ya abin da za ka yi kenan. Sai dai kai ma ka samu wannan tarbiyya. Min aliha. In yurida islahan, idan dai suna niyan gyara su wannan mutum hakama ne ɗin nan, hakaman min kaza, hakaman min kaza, idai da gaske suke, to Allah zai sauka musu da taimako. Yuwaffiqillahu bainahum. Inna Allah kana aliman. Allah masani ne da duk abin da yake gudanawa. Khabiran, gogagge ne daga duk abin da ke gudanarwa. Wannan su ne ayoyi guda biyu. Yanzu sai saƙonnin da ke ciki mun fassara ne a taƙaice tarjamansu ga guda-guda nan kalmomin. Sharhul kalimat: qawwamuna jam'u qawabin, qawwamin kenan ko qawwamu. Wa huwa man yaqumu ala shay, wanda yake tsayawa akan abu. Ri'ayatan wa himayatan wa islaha. Kaga yanzu wanda yake tsaye akan masallaci na yanzu ni ne. In yayi kyau na samu sa'a an taimake ni, in yayi muni laifina ne. Duk ɓannar da aka yi na da alki aka yi. Ni ke sawa, ni ke hanawa, ni ke dakatarwa, ni ke menene, ni kuma na Allah na ƙididdiga min nawa. To shi ne ƙawwamu, wai don a san shi a sarari. Saboda haka nan wannan shine ƙawwamuna, su ne masu tsayawa da amanonin wannan al'amarin, da amanoni in ka fusata jumlar da amanonin mata. Maza su ne ƙawwamuna. Akwai naharu ko? Shi naharu lamba na biyu ne, ita ƙawwamun wa mithluhu qayyamun. Wawu din ana iya mai da shi ya qayyabun wa qayyumun wa qayyimun. Duka magana mai tsayawa. Kamar da kace waliyul amri, qayyimul amri. Ba na ka samu Ibnul Qayyim ba, Ibnul Qayyim al-Jawziyya, ai ɗa ne na director, daraktan makaranta ce, jawziyyan makaranta ce. Shi kuma shi ne wanda yake ya tsaya ɗan shi, wanda da ana ganin ya mutu kaman ba wani ɗan ya taso ya ninka baba.
Ya zaka ce Ibnul Qayyim. Ɗan shugaba ne, ɗan darakta, kamar yadda zaka ga wani a cikinmu ya yi suna ɗan malam. Sai dai galiban aka ce ɗan malam ɗin nan ba sa batar da yaƙi halin malam. Amma wancan da gasken ne ɗan malam, ɗan daraktan ne kuma daraktan ne. Ehe dai wannan ya yi daraktan makaranta, to wannan ya yi daraktan duniya na da'awa. To shine qayyamu, qayyumu, qayyimu. Kulluha bi ma'ana wahid. Ainihin wannan su mai tsayuwa. Wahidu. Mushtaqqatun min al-qiyami. An samo ta dai daga tsayawa. Ai da dama ka ce wane ya tsaya wa wane ya aikata kaza, wane ne ya tsaya masa aka bashi muƙami kaza, wane ya tsaya masa aka bashi mota in direba ne, wane ne ya tsaya masa aka yi kaza. To mushtaqqun min al-qiyam. Li'anna min sha'ani man yahtammu bi-shay'i wa tadbirihi an yaqifa alayhi wa yaquma. Daga cikin lamurran man yahtammu bi-shay'i, mai kulawa da abu wanda aka damƙa masa abun, wa tadbirihi, an yaqifa, ya tsaya akan wannan abu tsayin daka. Abun a ɗauki makaranta a danƙa maka, to dole ka tsaya a kanta tsayin daka. Aka ɗauki shago aka baka, to dole ka tsaya wa shagon nan tsayin daka. Aka ɗauki wani kamfani aka danƙa maka, to dole ka tsaya wa wannan kamfani iyakacin tsayuwanka. Da duk za ka tsaya da duk abun da Allah ya baka na fasaha, na gwaninta, na ƙarfi, na wane ne, wannan abun da sai ka tsaya ka kare shi. To ka ga nan a ruwan sanyi maza su ke tsayawa mata, duk da ba mu zo fasarar ba. Da komai mulki gudanarwa a ƙarƙashin musulunci ko a cikin musulunci, Allah ya damƙa shi ne a hannun ɗa namiji. Ba damƙa shi a hannun mace ba. A kai ba musulunci ko da duk addini tun zamanin Annabi Adamu ake yin haka. Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad. Gabaki ɗaya tsarin su gaba ɗaya maza ne ke tsaye da haƙƙoƙin mata. Lokacin ilhadi ne da ya zo aka ce, ai duk abin da mace za ta yi, namiji yake yi, mace ma za ta yi irinsa ko ninki. Lokacin da aka daina addini aka tafi dama ana ba Allah, ba Allah, wannan wahalar da kai kawai ake. Don haka nan aka samu aka ce duk ɗaya ne kawai, duk daidai haka za a tafi. Kai, jama'a a ji tsoron Allah. In kalmar nan da mutane suke ba su san ma'ananta ba, ya kamata su nemi ma'ananta a gurin wanda suka gamsu da shi. Wannan shine ma'ananta. Har ayan na ji ana ɗaukanta ana mata jagwalgwalo. Na kasa haƙuri dai, dole sai na faɗi. Ana fassara ta yadda ake so. Ban tsaya na ji ba, magana ce ta watsu da yawa. Wani zindiki wanda ke ce ai maza bayi ne ga mata. Wai haka ya fassara. Maza bayi ne ga mata, dole mata su juya maza yadda suke so. Sai ina son dorar da magana, ba na son kuma riƙon magana ne ta yi muni. Ina cewa ya yi jawabi na ce duk ran da mijin ƴarsa ya mare ta, ta rama. To saboda mushkilan dai matsaloli ba mataki za a ɗauka ba, amma koyarwa dole ce. Matsalan yanzu abin ya kai a yi wa musulunci haka. Wanda ake kuka muna da addini, muna da addini, mun ƙi barin addini, wannan shine irin addini. Muna ɗaukan ayoyi mai gutsun-gutsun da su kuma manyan mutane. Yau da wani zaune gari banza ne ma, ɗan Kala Kato ne ko ɗan wane ne je faɗi wannan magana, kaga ba damuwa. Sai ce dama kai ma waye kai ka, kai ka je ji. Sai irin waɗannan mutane ba addini suka sani ba. To wannan shugabancin ma jama'a yake. To alhamdulillah dai kalmomi ake fassarawa, sai ku yi min azarbaɓi da nake kalmomin magana take wucewa ne har ina buga misali, kyan ta tsaya akan kalmata.
Muskilar ne karatun da ake na ganewa ne. Sai kalma na gaba. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Ay bi an ja'ala ar-rajul akmalu fi aqlihi wa dinihi wa badanihi fasaluha lil qawwamati. Ka duba wannan. Kowanne wannan karatun na ya laita ku tsaya ku tsaya ku riƙe shi yadda ya kamata. Irin wannan cin kashi da ake wa addini a yau, ko da ba za ka iya mai da martani ba, ka san irin matsayin mutanen nan a yau. Duk malamin da ya miƙe magana ka kalle shi ka ce ikon Allah yanzu malama da ka zama haka. Duk wani shugaba da ya tashi ya ce kaza ya ce ikon Allah yanzu kai ka zama haka. Wannan me ne bi an ja'ala rajula Allah ta'ala ya sanya namiji halittan da aka yi masa an halicce shi akmalu fi aqalihi. Yanzu kai zaka ce to a tambayar likitoci haka ne, shin Allah yi magana kana neman magana likita? Yanzu da dai yanzu da daman abubuwa duka an bari, har aure ka'idojin likita ke nema. Likita ya koma Allah. To haka Allahn da ya halicci ɗan adam ya ce hankalin namiji ya fi hankalin mace. Daka abubuwan aka ɗauka aka ɗanka masa. Bi an ja'ala rajula akmalu fi aqlihi kuma wa akmalu fi dinihi. Domin mata na kisatu dini. Wa badanihi kuma shi ya fi ƙarfi a jikinsa. Ya fi mace ƙarfi. Fasaluha lil qawwamati. A nan kullum an ce jinsi ya fi jinsi in aka dunkule ne. Ba a ce za a yi ɗaya bayan ɗaya ba, don wani jahili na iya kuma to na ga matar da take kayar da mazaje. To amma kafin ka samu matar da mai kayar da mazaje, ai ka ga namiji ko mai kayar da mazaje nunki ko. Kamar in aka tara lalle maza sun fi mata. Wancan nadiru ne, nadiru kula yi kasu. Ita karan kanta ko wanda za ta gari ta gudu. Dole ta gudu. Ba ana nufin guda guda ba. Wa bima anfaqu. Sannan ko da ke ba karatu ake ba, fassara ake yi da abubuwan da suka bayar min amwalihim. Tun daga naharu ba za mu shiga can ciki ba tukuna, sai mu ɗauki naharu. Akhadha min hadhihi aljumla alfuqaha, akhadha alfuqaha kenan. Malamai sun ɗauka sun yi fidda hukunci daga wannan jumla. Anna man ajaza anin nafaqati kana lizawjati faskhun nikahi. Wannan ka'ida ne. Tunda menene ai namiji dole shi zai ciyar, wa bima anfaqu min amwalihim. Saboda kana inda abun mutum a ka'ida ta addini miji ya kasa ciyar da matarsa ta samu ta bata auren. Nan kada shiga rudani a bai gari mata suna tafiya suna barin mazaje su kotu ba. Shi kaga duk abun da za mu yi in ba je kotu ba da wuya mu yi adalci. To a je gaban kotu. Saboda kana an je gaban kotu, eh ya kasa ciyar da ni. Zai duba menene ciyarwa, menene gaskiyar magana. Haka ne kai ustazu ba ka iya ciyar da matarka? Eh to gaskiya ba zan iya ba. A'a ina bayarwa ne ba mai daɗi ne ba, mai daɗi ne ba na samuwa. Saboda kuɗi sun yi kaza an yi kaza ja to ke koma. Har sai Allah ya wadata shi. A'a kwata kwata ba abin da za a ci a ɗora rai. Babu babu. To ya kike so? Ce ba a bata aure ce to ɓata shi ce to na ɓata aure tsakanin na soke auren. A nan auren yanzu ba komai a cikinsa. Tunda duk abin da ta kai aka ɓata a gaban alƙali to ba dama ya dawo da ita. Duk da dai ana cewa ciyarwa sai dai ciyarwa in ya samu yana ce to yanzu na samu kaza in alƙali ya gamsu da hanyar shikenan. Amma dai sai ta kai auren a ɓata. Za a iya kashe maka aure, za a iya raba ka da matarka idan ba ka iya ciyar da ita. Lil idamil qawwamati saboda an rasa tsayuwan da aka ce a tsayar laha allati biha Istahaqqa rajulu, da wannan tsayuwar ne, da wannan tsayuwar namiji ya cancanci al'ismata, ya riƙe aurenta. Ma'ana ya tsare ta a tare da shi. Wa khalafa Abu Hanifa, sai dai Abu Hanifa ya saba, falam yara talaka bil i'sal. Shi yana ga bai ga wai za a iya saki ba don an kasa ciyarwa. Saboda kana sai dai ta yi haƙuri har mijin ya samu. Amma daga ne nan mutum uku, Imamu Malik, Shafi'i, Ahmad bin Hanbali rahimahumullahu, za a bata auren. To wannan kenan, sai mu koma inda muka taso, mata maza sun fifita bima anfaqu min amwalihim. Shine ce ma'anan maganan wa hadha amilun akhar. Wannan ma wata ka'ida ce daban. Mimma sabatat bihi alqawwamatu, wanda qawwama ke tabbata ta shi, ciyarwa. A can akwai fifiko ko faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Wannan kuma akwai ciyarwa. Shi ma ka'ida ne, dole sai dai zai ce da ita mimma sabata bihi alqawwamatu lirrijali ala nisa. Fa inna ar-rajula ainihin bi daf'ihi al-mahra, ɗa namiji ta dalilin bayar da sadaki da aka yanka masa. Shi isa sadakin na ake so lalle ya zama wajibi. Ba bai halatta a yi aure kyauta ba sadaki duk inda aka yi da soyayya. Allah na da haƙƙi aka ce. Allah ya karɓar mata haƙƙi, ya yadda ta sallama. Ita ai ba ita kaɗai ce da farjinta ba. Nata ne, na Allah ne. To Allah bai yadda a taɓa wannan farjin ba sai an ba da haƙƙi. Ta Allah na da haƙƙi, ita matar na da haƙƙi. Haƙƙin Allah shine rubu dinar. Ita kuma daga nan ba ta da farashi sai inda ta tsaya. Sai dai mushkilan mu yanzu abin da ake ta faɗa akai aƙalla ɗin. Aƙallan kawai ba ke nema a ba da. In an ba da aƙallan ma wani sai kawo 150,000. Shi abin da ke da shi. A'a, wannan bazawara ce, duk ɗaya ne. Tsoka tsoka ce. Farashin ta guda. Ƙarancin sadaki ita ma rubu dinar. Amma sama bai da iyaka. Sai inda ta haƙura. Kuma gaskiya ya kamata al'umma da shawara ake ɗauka. Shawara ce ba dole ba, ya kamata sadaki ya dinga wuce rubu. Tunda wannan aƙalla ne fa, ƙaranci fa duk tsiyarka sai ka ba da kaza. Nawa ne mana yau? 216, 216. To duk tsiyarka za ka biya 216. In kuma haka ba aure bai ba. A Malikiya mu a mazhabanmu 216. To ai bai kamata ce aure ya tsaya 216 ba. Duk idan ka rikitan da za a saya. Ita karan kanta akwai abubuwa duk da za ka sayar, za ka shayar, to gado yanzu nawa ake yin gado? Kujeru. Ba za a iya, to tun da yake haka ne, 215 ka kawo sai a je a sayo mata randa, a sayo mata mafici, a sayo mata menene, a ce to gashi nan zo a kai ta gida haka za ka je zagi. Ai ko da ci aka ce miliyan 1 ya yi kaɗan. Sai dai to a haɗa mata ya sara. Amma dai kan maganar 200 ɗin nan da 16 ya kamata ya zama labari. Kwanan nan mun ɗaura wani aure mai 500,000. Na ji daɗin wannan kuɗin. Ce 500,000 sadakinsa. Masha Allah, to alhamdulillah. Akwai wani Alhaji Sani, na ga nan na Gugu Street yake. Yace ran da aka ɗaura wani aure sai da ya taso ya ce malam yayi dama kullum Abubakar Gumi yana cewa sadaki yayi kaza, sadaki yayi kaza. Wannan sadakin da aka sa shine ake yawan saki, shine ke janyo kaza ke, shine ke janyo kaza ke. Ya tsaya dai kamar ya ɗan taɓa. To amma mutane kuwa ce, to ai ya za a yi, to ai bazawara ce, to ai sun su, to ba sun yadda ba. Au yanzu kai ne kake tsara mana shari'a. Ka zo in ɗaura muku aure ne ko ka zo karantar da ni? Dai ban je wurin ka na neman ilimin ka ba, kwata kwata. An ɗauko min aure an ce yanzu in yi shaida, to shi kenan zan sa ido in ga abun da na san a shari'a an yi shi, aure kai za ka ɗaura kayan.
Amma ni zan tsaya ne in sa ido in ga sigar tayi, sadaki an biya, rukunai sun cika, shaidu sun kammala, shine abuna. In an gama kuka gama aka gama gana ga su duka sun tabbata, ce to kai ba su. Shi kenan sai ya ɗauka ya bata, ce to kun ji. Ga ta nan ya bada yadda ya faɗi na ce ga ta nan ni zan jaddada masa ga amana na ya ɗauka ya baka kai wa wani. Ya ce ya karɓa zai kai masa. Shi kenan ce mu ɗaura abu. An nema ya bayar ya ɗaura kuma an karɓa za a kai masa. Ko kuma na masallaci mai aikin ku shaida, to ku shaida wa ɗaya tsakanin su. A ce an shaida shi kenan ya kamanta yau 20 ne ga wata. Gashi, gashi, gashi. Idan aka zo yanzu za ka ba da shaida akwai kwanan wata tunatar da kai ne. Kada waye gari shaida ka tana cikin wanda za a yar. Mutum 100 za su yi shaida ma da sai waye gari ba ɗaya ko biyu. Biyun ma a samu wani wuri inda za a sauke ta. Kaga ku dole ne mu tattara mu san meye shaidan nan, meye shaidan nan. Gaba ɗaya mu taru ba mai hankali. Ba riga ce ba hankalin. Tambaya ne. Sai ka je kotu, ka je kotu ka ga irin yadda ake tace shaida. Mutum zai yi magana, yi magana, yi awa guda ina magana. Sai a matsayin lalle kaza ne ba gaskiya kaza ne ce, ah, Allah ya gafarta malam. Nan da aka rikicin nan kana gari, ita a na yi tafiya. Ranar da aka rikicin bana nan, amma ina dawowa. Aka yi kaza, aka yi kaza. Sai ka ga alƙalai da lauyoyi an kalli juna. Sai sai wani dagwal-dagwal. Ƙarshen ta na kan watsar kenan. Ka ɓata mutane lokaci guda, awa guda, kana surutun shirme. Bayan magana ɗaya ta kirki. To ya kamata masu zuwa makaranta ku zama daban. Kwanan watan nan na da muhimmanci. Abu na wanda ka riƙe babu canza ra'ayi, ka tsaya ka tantance maganan ka, ka shirya ta ta inda ba za ka faɗi maganan an jima ka zo ka janye ba. To saboda haka nan wannan sadaki, amma na fita maudu'i ko, amma dai maganan sadaki ne yayi kaɗan, ya kamata a ce dai mutum dai karamci ya karrama ta ita ma, ta inda za a daɗe ana ja don ga abin da ya bata sadaki. Sai fa inna rajula yadfa'u al-mahara ko wa bi qiyamihi, menene wa bi qiyamihi bin nafaqati. Nan maganan kawa mun ce fa inna rajula bi daf'ihi al-mahara. Na sawa ba'un din ya uku kuma dai kun dan fara gajiya. Wa bi qiyamihi bin nafaqa, ga ciyarwa da yake, ga sadaki ya ba da, alal mar'ati kana ahqqa bil qawwamati. Sannan kuma a gidan shi take, dole ya samu mata gidan kwana da menene, kaga da bukatu. Gidan kwana ana ja, ai akwai wata ce ba ka da man maganan gida ne, sai ka zo ba komai. Ka tuna fa ba, ko da ke tun shekaru mawaƙin Hausa, mawaƙi ne na addini yake cewa daga ciki ina ƙirga wawayen duniya a ciki wanda ka auri mata ka kwan a gida nata, ka sa shi cikin wawayen duniya. Ka auri mata ka kwan a gidanta. Kila ko kana tunani kai za ka auro Khadija. Khadija ta ƙare. Yanzu sai dai mai suna Khadija, ga sunan Khadijoji. Amma wacce Khadijan irin wacce Khadijan, a ce, a to yanzu za ka yi da'awa, tana da kuɗi, minista ce, wane ne, wane ne, za ka aure ta yanzu ka kafa makaranta, ka isar da addini, ka yi da'awa ke lalle kuwa. Da Allah dai baka san me da'awan ba. Ba mamaki ka dace, amma bai kama da wuya. Saboda mun canza duk abun da muke karanta a wancan lokaci yanzu ka kalla ba shi ne. Halayenmu ya canza. Kalmar kana ahaqqu bil qawwamati allati hiya ri'asa. As-salihatu. A ayan akwai as-salihatu ko? Na mana yake farko farko ne. Layin farko ne ma ko mu a irin namu. Wa bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu. Akwai naru. A athana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala haula'i salihat. Annabi ya yi yabo wa wa'annan mata salihai. Inda ya ce khairun nisa'i Allati idza nazarta ilaiha sarratka. Fiyayyun mata ita ce wanda idan kai kallo hatta zuwa inda take zai baka sha'awa. Kago kenan tana da tsafta. Ko da halittar ta ba dukkan mace in ba ta da tsafta kyan na banza. Dole tsafta na ciki. Dan kaman yadda wannan ummu wace ce wannan matan nan mai nasihar nan. To ku barta ba Roman ba. Yanzu kamata su riƙe. Wacce take wa ‘yarta nasiha ran da za a kai ta ɗaki. Yace kakki yadda idonsa ya faɗa inda babu bai da kyan gani. Kada ki yadda ya shanshani ɗoyi daga gare ki. Kaga dole ɗaki an masa fes, jikinta ta yi mata tas. Ba maganan irin kwalliyar nan tsaka da tsami. Sama leshe can ciki ba wanki. Gashi ba kyan gani yana ɗoyi, wane ne na tsami, wane ne na kaza, wannan laisar saliha. Idan ka kalle ta ba za ta baka sha'awa ba. Kayan da ka zo ka sayo mata man kai ka sayo kayan, za ka kayi asarar kaya. Kaya ba wanka, kaya ba gyara jiki, kaya ba gyara kaza, yaushe kayan ma na zuwa anguwa ne. Saboda kana mata ta gari, kada ki wahala zuwa wurin bokaye. Allah kina bata kake lokaci. Cewar nemo kaza, shafa fitsarin waye, wane ne menene, hada da kaza, hada da kaza, kina bata kake lokaci. Sannan ki zo ki mutu kafira. In kina son ki samu karbuwa a wurin mijinki, bi Allah, ki bi tsarin manzon Allah, za ki karɓu. Ko ki duba matan farko, duba rayuwar Aisha, ya aka yi annabi yake son ta. Ko shi ma annabin za a ce shanye shi ta yi. Ba shanye shi ta yi ba. Malam ta iya zama da miji. Allah ya bata kyauta ne daga wurin Allah. Ya bata irin wannan haziƙanci da kulawa. Cikin abin da ke bani mamakin kulawanta daga ciki abin nan ni lokacin da bai da lafiya. Kawai ta rungume shi tana riƙe da shi kawai tana duba me zai ce a bashi. Wannan ya shigo kawai ta kalle shi, wane yana gaishe ka. Ya kalle shi, sai ta ga kallon yayi wajen aswaki. Nan take ta sun ga yaya, kana son aswakin ne? Ya ce, eh. Shi kenan wanta ne, sai ta karɓi aswaki. Ta tauna, ta tauna, ta tauna, ta gyara, ta kakkaɓe, ta yi mene ta ce to gashi. To yanzu in ya ce yana son ta, ya yi laifi. Ba asiri ne ba, aiki ta yi. Me ake da malalaci? Me ake da malalaciya? Dole kullum a yi ta faman abubuwa, abubuwa a rasa me ya haɗa, kuma an tashi an yi magana an motsi kaza ce aje wajen bokaye, aje wajen malamai, ai ba fi malamai ba. Shi kana zaune da arniya baka sani ba mai zuwa gidan bokaye abu ya ɓaci. To saboda kana saliha annabi ce ga ta nan. Ku duba da kanku. Khairun nisa'i allati idza nazarta ilaiha sarratka. An bar magana haka ba wani sake fasara ko da zai. Wa idza amartaha ata'atka. In ka sata za ta yi mata. Ki dinga tashi ƙarfe 3 saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza ta kiyarta. Ko Allah riga ya taimake ku kun samu. Wanda kuma ya rasa ya riga ya rasa. Tara da kiyashi. Ɗebowar marasa rai. An riga an shiga iya wuya. Ƙarfe 3 ki tashi, ni ma ki tashe ni, ki tashi ‘ya'ya, a'a na ma riga ki tashi, ce to ka tashe ni ka taya ni, to shi kenan, mu tashi juna.
Ana tashi, kai ka dugumi aikinka, ita ma ta dugumi wajen aikinta da ya waje ba. Fafa fafa fafa, an yi wa ‘ya'ya wanka, an dafa ruwa, an yi menene, an yi abun karyawa, an yi wane ne, an gama tun kafin 4:30. Yanzu kaga sai ka tashi mu tafi masallaci. Hisa irin nan wurin mu kenan. Wani wurin suna son haka ba masallacin ma. Yau ka duba sai dai kabilu, sai dai ba za a ce kabilu ba an nan nan. Ba mu sani ba su ma kabilu in suka musulunta narkiya suke su zama mu. Mun riga mun ɓata su. Ƙarfe 3 nan kana fita da asubahi ba wanda za gani sai matan su. Nuku nuku suna nan suna bacci, yi isa dukiya ta koma hannunsu. To saboda kana idza amartaha a kaza kullum ki tashi wa'annan, ki tashi wa'annan, zan tashe su amma kun ba ni ba. Ki tashi ki taya mu, mu dinga tashin su, mu umurci juna. Uku na yi duk abin da ke in ban tashi ba kin tashi. In kuma ainihin ba mu tashi ba cikin 'ya'yan nan namu kila wani ya tashi, ya bi ya tashe mu ɗaki ɗaki. Mu tashi mu yi kaza, to a ta aska. Ko wani abu mai kama da haka. In ka ce a'a ba za ki je ba, ta nuna sam'an wata. Ta ji daɗin godiya ka da Allah shi ifi alheri, ka hango abin da ban hango ba. Dama kaza nake tunani, ma na ma gano abin da ka faɗi nan shine zai fi zama alheri a gare mu a duniyar mu da lahirar mu. Ba bayan sai an yi bala'i inda ƙwarya a hannunta ta maka ta da bango, inda wani ɗan ƙaramin ɗa ta mantake shi, tunda dai an hana ta zuwa anguwa. Inda ruwa ta kifar da shi. Duk wannan borin fa, ka ce ba za a je anguwa ba, ƙaninta zai aure ba za ta je ba. Hana zumunci. To, don hana zumunci me na ta'adi? Shi yasa wannan ne za mu je ce Allah sa duk muna nan. Muna shirye mu gyara to mu gyara da dama ban ce ina za a fara, za ka ya fara kai kadai. Akwai wanda zai fara kai kadai, amma ya kana son ka ga gidan kuwa kalla yana kiliya. Za ka so ka ga babanku na zaune da iyayenka lafiya. Za ka so ka ga irin wannan rayuwa a gidanku har kai ma ka isha aka ce ka ni ma bari in iyali in zauna a ciki. Amma yayin da za a yi to na koya. Amarta ha ta atka. Yaushe za ka ga an yi faɗa. Na gaba ita ce fiyayyar mata in ta haɗa wa'innan. Wa idza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika. Za ta tsare kanka, za ta tsare ka wajen rayuwanta. Kaga dai kana nan ba wani mutum da ce salamu alaikum, Ladidi na nan, ina wace Ladidi matarka. Mai alakanka da ita? A'a, da tana sai da kaza ne aka ce ta yi aure ta zo nan gidan. Ai kaga sai inda mushkila ta tsaya. Sai wannan ai ba za a iya rabuwa lami lafiya ba. Aƙalla dole sai an dangana da jami'ai. Wannan mutuwa bincike shi me dalili ke zauri mata ta. In kuwa ba a taka masa burki ba to zan ɗauki mataki da kaina. In shi ma an ce sai na je na shigar da kotu tukuna na shigar da ƙara kotu yana zama ya ce a shi kenan na riga na gama shiga kotu tun da aka ɗaura mana aure. Shi kenan ba komai shi ya kai ƙarar. Allah ya kai mu. Ya kai ƙarar da kansa. Za ta tsare ka, ba za ta ci maka mutunci ba, ba za ta ci amanarka ba. A rayuwanta ba za ta taɓa yadda wani ya gaisa da ita. Assalamu alaikum, ya ji na kwana lafiya ka. Ko a gidan haya take ba ta gaisawa da sauran mazaje na gidan. Mai alakanta da su? Sannan dukiyarka ba a taɓa ma kwandala. Ina za ka ɓoye ‘yan kuɗin ka canji, ina za ka ɓoye mai duk a ɗakin da za ka zo ka ajiye ba mai taɓawa. Yadda ka ƙulle ka ajiye abin da ka ɗeba musu in zai ƙare in za su ci ƙasa.
Ba za su taɓa maka ba, sai dai in kai kace idan suka ƙare ba yadda za a yi, to ki ɗauki kaza, ga kuɗi can. Ka ajiye maka man azara. Kada ku ce ana zarar ma. To dai ajiye a kuɗi, zai ka yi ‘yan kuɗin ka ɗan 200,000 da canji canji, ka zo ka ajiye a ɗaki, ka ɗaga filon ka kasa a ƙasa. Ka zo da canji canji saboda kana zaune lokaci za ta ana buƙatan kaza, kawo kaza, sai ka samu ka ɗauko ka ce to gashi, kamar yadda sauran. To idan ba irin wannan mata ka samu ba, kana cikin baƙin ciki. Ban sani ba kuna ganewa ne ba, na ga kuyi ya kamata in ga kuna bacci ne. Ko mai gyangyaɗi ban gaji ba. Duka dai lamarin yayi. Hadisi kun karanta, kun karantar da shi, sai dai ba ku gane shi ba. Wannan wanda Allah ya bashi irin wannan, Allah ya bashi duniya. Allah ya bashi lahira. Ba zai samu lahira wannan yana da niyya. Wannan ita ce saliha, amma duk sauran haya gaga ne. Wa huwa tafsirun li qawlihi ta'ala hafizatun lil ghaibi. Ba kuma inda muka taso. Na huɗu ne ku ba mu taɓa ma na cikin ba as-salihatu. Jam'u salihati. Wa hiya al-mu'addiyatu li huquqillahi ta'ala wa huquqi zawjiha. Ita ce mai ba da haƙƙin Allah. Kaga sallah ba sai ka ce ta yi sallah ba. Ba sai ka ce ta je masallaci ba. Da kanta kila za ku yi kai yau ana rikici a gari na wancan kake je masallaci. Ta ce to shi kenan sabon wata. Amma kai ke ce mu je masallaci, kai yau ba zan je ba, mu je na zuwa. Sai mudi ya gama kashi tuku. Shi ko ba zai tashi kashinsa ba dama sai lokacin tafiya masallaci yayi. Kaga an dace a haka. Shi ma za ta ce ko za ka yi kashi ne, ce to zan ka yi. Saboda ba a ƙaunar addini, ba a san addini, ba a san aje a ƙaru da menene ke akwai, ya za mu ji laifukanmu, ya za mu ji abin da muke buƙata ko mata shi ba, ya za a yi abin da zai haɗa ya ƙara danƙon zamanmu da miji. Ya za a yi gano haƙƙoƙina a kan shi, haƙƙoƙinsa a kaina. Ya za a yi mu san haƙƙoƙin da aka yi musharaka inda sai a masallaci. In san addini na, in san farillai, in san wane ne, in san wane ne. Haƙoƙin zaujiha. Ai kaga ba a ce a sayo littafi, shi dai a sayo atamfa. Sai kalman ƙanitatun ba a shiga karatu ba fa kalmomi ake fassara. Kamar daga kalmomin ma an gama karatu. Qanitatun su ne muti'atun lillah wa li azwajihinna. Mace in an ce da'a ga Allah to da'a ga mijinta, daga Allah sai mijinta. Nan ba a yi maganin iyaye ba ita. A'a, mai iyaye wannan ba mana magana ba, ta fita hannun iyaye a gaban jama'a. Uban ya tashi ce yau ga wance. Sai isa uba ya zo ya ba da yarsa da kansa. Ga wance, in ma dai ya sa wani ɗin ya ba da, an damƙa ta yau ta fita hannun ubanta ta koma hannunsa sai da ya ce mata. Ba maganan yana so idan ta gida, me za ta yi masa? Kuma ma ita zai turawa. Ko mutuwa aka yi a gidansu sai dai a tura miji. To mijin wance, wance mamanta Allah mata cikawa, ko ƙaninta Allah masa cikawa mara lafiyar nan, ko yatta Allah mata cikawa tana nan a gida mara lafiyar nan, kawai ma saƙo ya isa ma. Shi da kansa mijin za ka sako me za ka yi? Za ta tafi ne ko za kai za ka tafi? Dan ba za ce baba na kira. Ai yanzu ba hannun baba ki je baba na kira. To ai ba hannun baba nake ba yanzu. Ina hannun wane ne, ke ma ya kamata ki gaya wa ɗan saƙo. Je ki gaya masa ina hannun wane ne ba ina hannun baba ne ba. Sai dai za a ce ta saɓa wa iyaye, ta saɓa wa musulunci, wannan wanne irin addini ne? Addinin saɓa wa iyaye. To ai Allah aka saɓa su kuto.
Ba maganan ka ce a ce uwa ce za ta tsara mata rayuwa a gidan miji. A'a, ki tsara rayuwarki amma ba rayuwar ƴarki ba. Sai dai in addini ta saba wa Allah aka miki kukan yanzu ba ta bautan Allah, yanzu ba ta sallah, yanzu ba ta kaza. Na yi abin ya ci ƙarfi na, mama ki taimake ni. Ki yi mata magana kawai in san cewar abin da nake ɗin nan da yadda ki ne ma. Amma in ba da ka ba ka da me kika tara, kin shiga asusu, kina adashi, kina wane ne, yau a gidan wa? Ai ko adashi sai dai ki tambayi mijinki. To akwai yan kuɗi da nake samu motar wasisi, ka yadda in shiga adashi. Ina ga zan iya samu kaza in aje, kaza in aje. Na ma mace ba za ta buɗe akawun miji ba bai sani ba. Sai dai ka ganta da wannan takardar mai kati mai kama da katin karta ko. Sai dai ya ganta da katin karta. So daga muti'atun lillah wa li azwajihinna. Hafizatun lil ghaib. Shine ya ce hafizatun li furujihinna. Suna tsare farjinsu, suna tsare sautinsu, ba su barin wani mutum ya ji daɗin sautinsu. Suna tsare fiskarsu da hannayensu da ƙafafuwansu. Wa amwali azwajihinna. Kaga nan an ciro ta daga ko'ina ta dawo nan gidan. Kaga ba maganan wannan ce za ta haihu ta kwashi ƴaƴanta mai shi su gidan. Ai ba na can gidan ne ba ƴaƴan. Ƴaƴa na nan gidan ne nan aka haife su a nan gidan, nan gidan za su zauna. Ba maganan ta koma mai zaman kanta, ta baro iyayenta ta koma ta kama ɗaki ko ta kama gida ta zaman ta, ta tattaro ƴaƴanta su riƙe ta nan wurin. To ƴaƴan ba suna da iyaye ba, ƴaƴa na wancan gidan ne, ƴaƴa na wancan ne. In ɗan ne yana da hali ya ɗauke ki mai da shi can gidan mijinki na da, sai ya miki a ɗaki a can. Amma ta to suwa suke a ƙasan Hausa ƙa'idan masu yin haka irin su Inna Wuro ne. Inna Wuro. Kaɗan ne nan ne in ka ce in fassara zan fassara. Saboda magana ba kowa ya san Inna Wuro. Inna Wuro ita ce magajiya. To za ka iske gidan magajiya ɗin nan, magajiya ita ce ‘ya'yanta da ta haifa a tasha kaza da ‘ya'yanta ta haifa a ina ne kaza, duk ta tattara su ta zauna da ‘ya'yan kaza da ‘ya'yan kaza ta zauna ta gina ɗaki. Ta gina gida kai, ta ba wannan, ta ba waccan, ta ba waccan. Irin gidan ne za ka kullum bori, kullum wasa goge, kullum busa. To sai dai in tana son ta zamo Inna Wuro. To kadi fa alhain Inna Wuro Baba Kamaru. Inna Wuro kadi. Kai. Kuje bonnake. A na faɗi, ai na riga na fassara Inna Wuro kai, me kake nema kuma? Muna magana ne da ni da ɗan uwana kuma. To. Daidai yake da magajiya. A ƙasan Hausa magaji. Duk Bahaushe ya san, dai dattijo ya san kowace ce magajiya. Gidanta na tasha. To kaga ita ba ta da iyaye. Iyaye sun tsine mata. Sun koro ta a gidan dawa. Ta ɓata da yayye, ta ɓata da ƙanne, ba su abun nan ɗinta. Wancan mijin ta masa kaca-kaca, wancan ma ta masa kaca-kaca, yanzu sai dai ta kama ɗaki. Ta kama ɗaki. To kaga ko ƴarta za ka je aure, tana ina ga gidanta can. Ka je ka auri ƴarta. Yadda in ba sa'a baya abin da saman na haka ita ba abin da zai faru. Ta taso ta ga uwarta yadda take. To dai ba li furujihinna wa amwali azwajihinna. Wannan tsare dukiyar miji mata na da mahimmancin mahimmanci. Baggani kina da waro, za ki halaka a duniya, za ki halaka a lahira. In dai duniya ce ake ɗan ɗauke ɗauke a zari wannan, a zari wannan, a zari wannan, malam ba nasara za ci ba. A kullum sai dai ya ƙara talauci. Sannan kuma a je lahira.
Nushuzahunna a aya akwai nushuzu. Ko? Wa in khiftum shiqaqa bainihima, a ba shi ne. Takhafuna nushuzahunna. Mun ban ga wurin ba. Amma na yadda akwai shi, na gan shi. Wallati takhafuna nushuzahunna. To me ye nushuzu ɗin? An-nushuzu at-tarafu'u, daga kai. Ko kuma a ce girman kai. San ta samun mace da girman kai, kuma wa za a yi wa girman kan? Miji? Wanda ana cewa in ba don ainihin da akwai wanda za a sa wani ya yi wani sujada, da an sa mace ta yi wa miji sujada ba. To gashi ita kuma tana girman kai a gare shi. An yi kira ta ma sai ta yi yanga da ta amsa. Kai, wai ku dattawa da kuka bar innan ba ku tausaya wa yaran nan yanzu halin da kuka ga an shiga ciki da su da matansu. Ka dubo yanzu, sai dai ka dubo yadda mahaifinku ya zauna da matar shi. Ka ga irin wata biyayya, duk ɗan da ya taso ya ga uwarsa na wa mahaifinsu biyayya, za ka ga biyayya a gare shi. Idan ya shigo kamar ta nitse ƙarƙashin ƙasa. Yanzu a ce ai azzalumi. In ka kuskura ka saba a gida, to lugudanta yana nema ya gina shi. Tana tare da ni. Sai ko an zauna lafiya. An samu tarbiyya, an samu abin da aka zai kiri-kiri aka zo, aka malam, aka ɗauko tunani, suka zo suka ƙawata mana tunaninsu, suka ɓata tunaninmu, suka ƙawata tsarinsu, suka ɓata tsarinmu, suka musanya mana tsarinsu da namu. Muka karɓi ƙarya. Malam, muna kallo muka karɓo azaba ma muka karɓo. At-tarafu'u an zawji. Girman kai akan mijin, daga mijin, wa adamu ta'atihi. Shine nushuzu. Fa'izuhunna awwalan bitarghibi fi ta'a, ja hankalinsu, mai ɗa'a na da kaza, mai ɗa'a na da kaza, mai ɗa'a na da kaza. Wattanfiri min al-ma'siyati, da tsoratar da su, yi musu gargaɗi daga sabawa. Sai kalman fala tabghu alaihinna sabila. Ay la tatlubu tariqan lahunna. Kada ku nemi wata hanya ga matan nan masu da'a, tatawassaluna bihi ila darbihinna. Ku yi amfani da hanyar don kawai ki samu ya doke ta. Ba da an ata'nakum. Sun riga sun muku da'a, shikenan. Shiqaqa bainihima. Ashiqaqu shine almunaza'atu wal khusuma, da faɗa da juna, ko a Hausa husuma ake cewa. Hatta yusbiha kullu wahidin fi shiqqin muqabilin. Kowanne na ɓangare mai na kallon kowa, na fuskantar juna. Hakaman. Alhakamu alhakimu kenan. Masdari mai hukunci. Wal muhkimu mai zartar da hukunci fil qadaya lin nazari wal hukmi fiha. Ba ganin karatun nan zai yi tsawo saboda amfanin da ke ciki. A ƙarasa aya ɗaya a tsaya. In ma tsokana da ke ko? A tsaya a tantance wannan bana ba shi gobe ma ji wancan hukunce-hukuncen don kada a wayi gari mu je baɗi bare. Mu kai a jigace kuma ba abun da aka riƙe. Ko a ƙarasa? Ni dai don ni ne ba ni da matsala. In dai don da ni ne ni ban da matsala zan kai. To. Tunda dai wannan abu, ai, kamar yau muka musulunta, sai dai muna kallon inda mu dai muka baro gaskiya ba wannan rayuwar ake ba. Wata rayuwa ake tsakaninmu da rayuwar can, Da in ana abu ina karatu sai in dinga ganin kamar abun da ake a gidanmu ne nake neman tursasa mutane shi. Shi ba haka ne ba Allah ya faɗi. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.